To fa ga dukkan alamu wutsiyar raƙumi ta yi nesa da ƙasa, domin kuwa tsohon mijin Aisha Najamu ya bayyana sha'awarsa na son dawo da tsohuwar matarsa ɗakinta. To ko me ya yi zafi? Ku biyo mu sannu a hankali domin jin yacca ta kaya. Duba da ganin irin yacca tauraruwar shahararriyar jarumar wato Aisha Najamu take haskawa, hakan ne ya sa mutane suke ganin abu ne mai wuya ta amsa kiran tsohon mijin nata domin komawa gare shi, domin kuwa ba abu bane mai sauƙi a gare ta, duba da cewar ludayinta yana kan dawo yanzu ana damawa da ita a Kannywood. Kuma ta kasance jaruma ce wacce ake aiki kusan duk wani series wanda ya amsa sunansa wanda ya tumbatsa, za ka ga da akwai shahararriyar jarumar wato Aisha Najamu. A taƙaice dai ludayinta yana kan dawo, ba abu bane mai sauƙi ta amsa kiran nata, amma kuma ba abin mamaki bane ba ta bawa mutane mamaki idan har da ragowar son mijin nata a zuciyarta da kuma rabo a tsakaninsu, babu yacce ta iya, dole haka za ta haƙura ta koma gidan nasa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan tasha tamu mai albarka mai suna Kannywood Update. Idan wannan shine farkon zuwanka, a daure a danna mana subscribe da like da ƙararrawa domin samun sahihan labarai. Masu bibiyar shahararriyar jarumar a shafukanta na sada zumunta suna ta yi mata kiranyi da bambaɗanci da ba ta shawarwari na gari dangane da ta koma gidan tsohon mijinta, tunda har ya fito ya nemi alfarma a gare ta. Duk da irin ajin da yake da shi da martabarsa, a ce ya zo ya duƙar da kansa yana neman alfarmarta da ta koma gidanta, ya kamata ta amsa kiransa. Domin kuwa koma me ya yi mata, tunda har ya fito ya bayyana wa duniya ya ba ta haƙuri ya gane kuskurensa, ya kamata a ce ta yafe mai ta koma ko don 'ya'yan da suka haifa ta. Domin kuwa yanzu an riga da an zama ɗaya. To haka dai masoyan shahararriyar jarumar wato Aisha Najamu na kusa da na nesa suke ba ta shawarwari domin ta amsa kiran tsohon mijin nata ta koma gare shi. Domin kuwa a cewar wasu daga cikin masoyanta ko kuma mu ce waɗanda suke ba ta shawarwari na gari, ba abu bane mai sauƙi ta samu wanda zai maye mata gurbin miji da kuma gurbin uba ga 'ya'yanta a wannan zamanin da muke ciki, domin kuwa duk wanda zai so uwa ba lallai bane ya so 'ya'yanta. Duk da ana samu, amma ba kasafai aka fiye samun hakan ba. To amma fa a nata ɓangaren shahararriyar jarumar wato Aisha Najamu har yanzu ta yi gum da bakinta, ta ƙi ta ce komai dangane da wannan al'amari. Al'amarin da ya sa masoya ko kuma mu ce masu bibiyarta a shafukan sada zumunta suke dakon abin da shahararriyar jarumar za ta ce dangane da wannan buƙatar da mijin nata ko kuma mu ce tsohon mijin nata ya bijiro mata da shi akan za ta amsa kiran nasa da koma ko kuma akasin haka. Amma fa a hasashen wasu daga cikin masoya ko kuma mu ce makusantar jarumar suna gani abu ne mawuyaci jarumar ta amsa kiran nasa, duba da cewar a yanzu ludayinta yana kan dawo ana damawa da ita kuma tana kan ganiyar samun kuɗaɗenta, ba lallai ta amsa kiran nasa ba. Domin kuwa mawuyacin abu ne a halin da jarumar take ciki a yanzu ta koma gidan tsohon mijin nata. Duba da cewar tsohon mijin nata ya jima yana bibiyar da ta koma gidan nasa, amma abin ya ci tura. Al'amarin da ya saka tsohon mijin nata ya gaza jure damuwar da take cinsa a ransa har ya fito ya bayyana wa duniya dalilinsa ko kuma mu ce sha'awarsa na son tsohuwar matarsa da ta koma gidan nata. Duk da wasu suna ganin anya mijin shi ma don Allah yake so ta koma ba don ya ga ta samu ɗaukaka ta samu abin duniya ba. Duba da cewar me yasa tuntuni bai ce ta koma gidan nata ba sai da ta shafe lokaci mai tsayi har ta shigo masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood. Ta fara taka rawa a matsayinta na jaruma tun daga ƙaramin mataki har zuwa babban mataki, har Allah Subhanahu wa ta'ala ya sa ta samu ɗaukaka da nasara tukunna zai zo ya ce ta koma. Wasu suna ganin kawai dai ya zo yana kwantar da kansa domin wata manufa ko kuma mu ce wata buƙatar da ya ɓoye a cikin ransa wacce shi kaɗai ya san abin da ya ɓoye a cikin zuciyarsa bai bayyana ba. Ra'ayin wasu daga cikin magoya bayan shahararriyar jarumar wato Aisha Najamu kamar yadda suka bayyana a shafukansu na sada zumunta. Shin kuna ganin kuwa shahararriyar jarumar wato Aisha Najamu za ta amsa kirayen da tsohon mijin nata ya yi mata ko?
Ko kuma kuna ganin ba za ta amsa ba? Kuma kuna da damar da za ku bayyana mana ra'ayinku a comment section domin ji daga gare ku. Amma fa a ɓangare guda wasu suna ganin Aisha Najamu irin son da take yi wa 'ya'yanta za ta iya komawa gidan tsohon mijin nata. Duba da matuƙar son da take yi wa yaran nasa, ko ba don shi ba za ta iya komawa ko don ya ci albarkacin yaran da suka haifa tare. Amma koma dai meye, lokaci ne zai nuna haka. Ku dai kawai ku ci gaba da bibiyar mu sannu a hankali domin jin yacce ta kaya. Ku dai kawai ku kasance da mu domin samun labarai da ɗumi-ɗumi, musamman waɗanda suka shafi masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood. Duba da ganin yacca shahararriyar jarumar wato Aisha Najamu ta yi biris da kiraye-kirayen da tsohon mijin nata ya yi mata, hakan ne ya sa wasu daga cikin masu bibiyarta ko mu ce masoyanta suke ganin mawuyacin abu ne shahararriyar jarumar ta amsa kiran da tsohon mijin nata ya yi mata, domin kuwa tana tunanin wani abin da ya mata wanda ya ƙona mata rai ko mu ce ya sosa mata rayuwarta gaba ɗaya wanda ba za ta taɓa mantawa da shi ba. To koma dai me, Allah Subhanahu wa ta'ala ya kawo ƙarshen al'amarin.